Amin malam. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yadda ɗaurin auren 'ya'ya uku kenan ya kasance na ɗiyan gidan Honorable Muhammad Ɗahiru na Yaya, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, wanda aka yi a masallacin Juma'a na garin Ambursa. Ɗaura auren wanda ya samu halartar 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da sauran 'yan uwa da abokanan arziki. Mun zanta da wasu daga cikin mahalarta taron, inda suka tofa albarkacin bakinsu tare da yin ma'auratan fatan alkhairi.
Ita ya mace ba abin da Allah ta illa da'a, shi kuma tausaya, babu zagi, babu babu ɓaci, haka ya so a yi rayuwa.
Alkhairi da albarka a cikin wannan auratayya.
Honorable Muhammad Ɗahiru na Yaya Ambursa ya yi jawabin godiya zuwa ga mahalarta taron tare da fatar Allah ya maida kowa gidansa lafiya.
Gaskiya ba abin ce Allah ce alhamdulillah. Ina wa Allah godiya. Kuma yadda kai magana, mutane sun zo na su tani murna na aurar da 'ya'yana guda uku, mata biyu, namiji guda. Abin alfahari na kuma abin godiya ga Allah har ya baka 'ya'ya haka samu lokacin da zaka aurar da su kan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wanda a musulmi ta aure ya zo ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina ƙara wa Allah godiya, kuma alhamdulillah, alhamdulillah. Wayannan mutanen da suka taru, ina musu fata kuma ina musu godiya, kuma ina fatan yadda kowa ya zo an bursa lafiya aka yi ɗaurin aure a wannan masallaci namu na Ambursa, Allah shi mai da kowa gida lafiya.
Abdurrahman Umar, Equity TV.